To sana'ar da wani mutumin Kaduna ya kama kenan ta hanyar rawar gargajiya da ke sanya al'umma da dama zama cikin annashawa duk da irin yanayin da suke ciki, har ma da sanya marasa lafiya warkewa.
Gaskiya wannan waƙa, ko kuma in ce wannan raye-raye da nake ba wa marasa lafiya dariya da shi da ma masu lafiya. A wannan waƙa, ko in ce rawa ta farko da na yi, ita ce wato kiɗan wasa da maciji, wanda na mai da shi na juya shi nake raye-raye da shi don ban dariya. Sannan na biyu kiɗan da'u, wato wani aljani da'u, wanda shi ma na mai da shi na ban dariya ga mutane wannan raye-raye. Sannan na uku wani kiɗa ne wanda muke ce mai o 'yan mata o yarinya, shi ma kiɗa ne na wani yare da na mai da shi na barkwanci nake ba mutane dariya da shi. Sannan kuma da kiɗan Nufawa, shi ma na mai da shi ina ba wa jama'a dariya da shi, da dai sauransu ga sanan iri-iri.
Burinsa dai a kullum ita ce na ganin ya sanya al'umma zama cikin dariya da kuma cire musu duk wata irin nau'in da ke damuwa a cikin jikinsu.
Shine yanzu akwai marasa lafiya irin masu hawan jini da su diabetes da sai sauransu. To ni kuma na ga cewa a ɓangaren wannan sana'a tawa wani irin gudunmuwa zan ba su, sai na ga to ya dace da wannan ilimi da Allah ya bani in ba su gudunmuwa, wanda na tabbatar idan masu rashin lafiya nan suna kallo na za su kasance masu nishaɗi kuma za su samu rest of mind a zuciyarsu a lokacin da suke kallo na. Wannan rawa da muke yi irin guragu da dai sauransu, wannan rawa ma ta guragu wanda nake yi ƙofar duniya, a dalilin guragu na samo ta, wanda kuma na yi ta ne a matsayin gurgu ne ni, kuma nake yin ta nake ba da nishaɗi, wanda na tabbatar guragu ma suna nishaɗinta, suna nishaɗi da wannan.
Babu shakka dai duk da irin ci gaban da ya samu a wannan harka, har wa yau dai akwai manyan ƙalubalen da ke ci masa tuwo a ƙwarya waɗanda ke neman dakushe masa ƙwarin gwiwa.
To alhamdulillahi, ƙalubalen da nake fuskanta a wannan harka, ina da basira na wannan harka, to amma ba yanda zan yi in tallata kaina in banda 'yan jarida ma da suke neman mu yanzu suke ɗan yin fira da mu su tallata mu. Mu ba mu san yadda za a yi mu tallata kanmu mu kai inda ya kamata mu kai don duniya ma ta san mu ba. A yanzu halin da nake ciki, ina roƙon gwamnati da masu hannu da shuni masu baiwa irin tamu da su taimaka su tallafa musu ta hanyoyin wannan sana'a tamu da muke yi don su ci gaba, na ƙasa su ma an sun taso su ma su alfahari da mu.
A ƙarshe dai ya shawarci samari da 'yan mata akan tashi tsaye domin magance zaman kashe wando.
Matasa a tashi a nemi na kai, a dogara da kai, a nemi sana'a, kar a jira wai sai gwamnati ta baka aikin yi. Ka nemi sana'a, ga sana'o'i nan na hannu da dama. Ni kaina yanzu da nake wannan sana'a, sana'a ce ta hannu da kuma kirkira wanda take a cikin kwakwalwana, gashi ban zauna haka.
Ya gargaɗi matasa akan yaƙi da zaman kashe wando da kuma shiga bangar siyasa.